Ramadan shine wata na tara cikin watannin wato shekarar musulunci, kuma sunan Ramad yana samo asali ne daga wahala, saboda irin wahalar da ake sha na zafin rana a lokacin. Watan Ramadan shine watan azumi, ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ba wani wata da Allah ya ambaci sunan shi ƙarara a cikin watanni guda 12 cikin Alƙur'ani in banda watan Ramadan. Kuma a cikin shi ne aka fara saukar da Alƙur'ani zuwa sama ta ƙasa ta nan kusa da mu kenan. Wannan azumi ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci. Ya samo asali daga wannan umarni da Allah ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma mun samu bayanai da suke nuna cewa kafin musulmai na wannan zamanin, musulman zamanin baya su ma sun yi azumi, saboda Allah ya ce kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suka wato gabace ku. Wallahu a'lam. Azumi yana faruwa ne ta hanyar mutum ya ɗauki niyya tun cikin dare, wato ya kwana da niyyar cewa zai yi azumi. Idan asubahi ta yi kafin fitowar alfijir sai a tashi a yi sahur. Ana so mutum ya ci abinci ƙanƙani mara yawa, kuma wannan sahur yana da albarka. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa musulmai ba za su gushe ba cikin alkhairi da albarka matuƙar suna wato jinkirta sahur su gaggauta buɗe baki. Idan gari ya waye, da zarar an yi sallah asubahi sai a kame baki daga ci, a kame baki daga sha, a kame al'aura daga saduwa da iyali. Sannan kuma wanda ya cikakken azumi, baya ga waɗannan ana so kuma ya kame bakinsa daga sakin zance mara kyau, ya kame bakinsa daga yawan surutu maras amfani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah baya buƙatar azumin mutumin da ya ƙi riƙe bakinsa daga mummunan zance ko zagi ko tsinuwa ko makamancin haka. Ana so mutum ya wuni cikin natsuwa, ya wuni cikin ibada, musamman tsaida da salloli na farilla a cikin jam'i, sannan karatun Alƙur'ani mai girma da kuma mudarasa. Wato shi mudarasa ba karatu ne kawai ba, karatu a gaban malami, karatu a gaban wanda zai fassara maka ya maka bayanin me Ƙur'ani yake nufi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi irin wannan karatu duk lokacin Ramadan da malamin sa Jibril alaihi salam. Sannan kuma ana son a yawaita sadaka da kyauta da taimakon na ƙasa da kuma wato ciyarwa a lokacin buɗe baki. Ana so mutum idan ya zo buɗe baki ya ciyar da wani ko yaya ne. To haka za a wuni tun daga fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, kamar yadda Allah yake cewa thumma atimmu siyama ila al-layli, sai kuma ku cika azumi zuwa faɗuwar rana. Da zarar rana ta faɗi ana so a gaggauta buɗe baki. Abinda aka fi so shine mutum ya buɗe baki da dabino wanda yake mai ruwa a jikinsa, wato ar-rutab kenan. Idan ba a samu dabino wanda yake da ruwa ba, ana iya da busasshen dabino ko abin da ya sawwaƙa na ruwa ko abu makamancin haka. Ana so mutum da zaran ya sa wani abu a bakinsa to yayi addu'a wadda ta zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, faɗin sa dhahaba dhama'u wabtalatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Wato ƙishirwa ta tafi kuma jijiyoyi sun jiƙe, sannan kuma muna fata lada ya tabbata a wurin Allah. Wanda ita ce addu'ar da ake so a yi da zaran an yi buɗe baki. Wallahu a'lam. To mataki na farko da ke sa a ɗauki azumi shine wato tabbatar shigan watan Ramadan. Kamar yadda Allah ya ce faman shahida minkumu shahara, wanda duk ya halarci watan. To halartar wata yana faruwa ta hanyoyi kamar haka. Na farko a ce yau 29 ga watan Sha'aban, sai kuma rana ta faɗi, sai a fita duban wata wanda yana cikin mustahabbai, sai kuma aka ga wata, jinjirin wata na Ramadan kenan. Idan an ga jinjirin wata na Ramadan, sai kuma a tabbatar da ganin ta hanyar shugabanni na addini su tantance wanda ya ce ya ga wata, a tabbatar da lalle ganin watan nan ya tabbata, a samu sanarwa a hukumance. Wannan an shiga daren Ramadana kenan. Saboda haka sai a fara azumi washe gari ya zama 1 ga watan Ramadan. Ko kuma a je a duba wata ba a gani ba, sai kuma a haƙura a lissafa cewa to gobe 30 ga watan Sha'aban, daga nan kuma washe garin ranan ya zama 1 ga watan Ramadana, sai a ɗauki azumi. Ko kuma a duba, wannan shine na biyu kenan, ba a gani ba kuma ba a samu labarin wani ya gani ba. Na uku kuma shine ku ba ku gani ba amma kun samu labari daga hukuma tabbas cewa an gani a wani gari ko a wata ƙasa, Kuma ya tabbata an gani, to ba dole sai kai ka gani da kanka ba. Daga nan sai a ɗauki azumi ya zama 1 ga watan Ramadan. Shine ma'anan faman shahida minkum shahra, wanda zamani ya zo da shi ya shaida watan, to sai ya ɗauki azumi da zaran an gani ya tabbata a hukumance an ce an gani. Tabbatar da wata yana komawa zuwa haƙƙin shugabanni da hukumomi, su suke tabbatar da ganin wata insha Allah. Wallahu a'lam. Azumi ya wajaba akan dukkanin musulmi baligai waɗanda suke mazauna gida, wato musulmi su ne a sharaɗi na farko, sannan balagaggu banda yara maza da mata waɗanda suke zaman gida, wato ba matafiya ba, waɗanda kuma suke da lafiya banda marasa lafiya, sannan banda mata wanda suke halin jini na al'ada na wata-wata, wanda suka samu kansu a halin jini na haihuwa na nifasi, waɗannan dukansu ba sa yin azumi. Yara ƙanana babu laifi a koya musu, wato su dinga yi da sunan koyo ba da sunan wajaba ba. Da mata waɗanda suke masu shayarwa, wanda suke cikin halin jinin biki na jego kenan, da mata wanda suke halin jini na ainihin wato haila, su waɗannan ba sa yin azumi kamar yadda aka sani, amma za su rama daga baya. Haka nan matafiyi wanda ba a gidansu yake ba, ba a garinsu ba, yana hanyar tafiya, shi ma an ba shi dama yana iya ya sha azumi. Shi an ba shi dama yana iya ya sha azumi, amma idan zai iya yi to yin shi ya fi masa, idan kuma in yayi zai sha wahala to bari shi ya fi masa. Shi ana so ya zaɓi abin da ya fiye masa sauƙi ne, duk da Allah ya ce wa an tasumu khairul lakum, ku yi azumin a cikin watan Ramadana tare da mutane wanda suke ainihin wato sauran mutane lahiya lau, to wannan shi ya fi. To haka shi ma mara lafiya ma in ya ga zai iya yin azumi yana iya yi, in ya ga ba zai iya ba ko kuma likita ya ba shi shawara cewa kada ya yi, to shi ma sai ya bari sai ya rama daga baya. Saboda Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, wa man kana minkum maridan aw ala safarin, wanda ba shi da lafiya ya sha azumi, aw ala safarin ko ya zama matafiyi, fa'iddatun, to sai ya rama min ayyamin ukhar, bayan sallah kenan. Waɗannan su ne wanda azumi ya hau kansu. Wallahu a'lam. To a koda yaushe nasihar da ake wa musulmi su gane watan azumi wata ne na samun kusanci zuwa ga Allah. Allah ya ce la'allakum tattaqun, don ku samu taqwa. Taqwa ta samu kusanci zuwa ga Allah. An buɗe ƙofofin rahama, an toshe ƙofofin azaba. Kuma Allah ya faɗa mana ƙa'ida cewa wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumin in dai za ku iya, shi yafiye muku. Saboda haka wanda bai da lafiya, idan rashin lafiyansa ba zai hana shi yin azumi ba, ya ƙi, to wannan ya cutar da kansa, ya cutar da addininsa. Ya yi azumin shi ya fiye masa. Haka nan mata masu shayarwa da mata masu ciki, su ma yin azumi ne a kansu shi ya fiye musu, sai dai in ba za su iya ba. Idan kuma ba za su iya ba suka sha azumi, abin da ya fi inganci shine hukuncinsu ɗaya da mara lafiya, wato za su rama bayan sallah. Ba wai yadda suka saba cewa idan suna shayarwa ko suna da ciki to kawai shi kenan sun halasta wa kansu ba za su yi azumi ba, babu wani la'akari da ko za su iya ko ba za su iya ba, sannan sai su kama ciyarwa. Fatawar cewa su ciyar idan ba su yi azumi ba fatawar Ibnu Abbasin ce, kuma fatawa ce mai rauni. Abin da ya fi inganci shine wanda duk ya sha azumi to ramuwa ce a kan shi, domin Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, a rama daga baya. Saboda haka al'asul, abin da ya fi ga wanda duk ya sha azumi don wata larura ko buƙata, to ya rama azumin nan. Ba za a kai ga maganar ciyarwa ba sai in kwata-kwata ba zai samu halin ramawa ba, kamar wanda yake da rashin lafiya wanda ya zama mishi terminal, wato ko da yaushe bai da lafiya, ko tsoho ko dattijuwa wanda rayuwarsu ta yi tsayin da ba za su iya yin azumi ba. Shine wato wa alal ladina yutiqunahu kenan, waɗanda ba za su iya ba sai da jibin goshi. Amma mace wadda take idan ta samu ciki za ta iya yin azumi ta ƙi, ko kuma ba ta iya ɗin ba, ba ta yi ba, amma dai ta sani cewa wato ana bin ta bashin wannan azumin, ba ciyarwa ba ne a kanta. Haka nan mace wadda take watan take shayarwa, ita ma in za ta yi azumi to yin azumin shi ya fiye mata ba shan azumi ba. In kuma har ta sha to ramuwa ne a kanta ba ciyarwa ba. Wallahu a'lam.
DCL Hausa.